Bana.
Kowanne ka wasa.
So dole ma dai a matsayin ki an san kawai aka zo maganan abin nan a waƙa a arewa kina yau ba so kawai irin ki ɗan ƙarƙashe musu tabbatar Maryam Waziri ce. Na fi so su gane ke ɗin ce.
Eh, okay. Kuna so in tashi kenan.
Eh mana.
Wai eh mana.
A to ai na ga kin tsaya ne. Wai ina irin tunzurawa ne.
Ina ɗan kunya ne, ka gane ai. Irin kunya, irin I'm the shy type ɗin nan.
Eh? Okay. Ga wasu yan ganguna. Ah.
Eh? Shi ne magana.
Yawa.
Aha.
Nake son in
Eh?
Yawa.
Eh. Ya bari in ajiye wayan nan ma tukuna.
Yawa don fara da suwanci. Yawa a wai bari ta ajiye wayar ta tashi.
Eh, ku hannu biyu ba?
Da. Eh.
Eh.
Wani abu kan matan sarki da ido da. A kuma baki ba.
Babu ido.
Eh. Wani din madaku ne. Yawa. Eh.
Yawa na.
Ah. Matan bana. Ga wasu yan ganguna. Matan bana. Eh.
Ka san wannan step ɗin dama na wanda ba su iya rawa ba ne kawai.
Yawa, a barin ba kiɗan haka. Saboda in aka zo yau ranar da tashewa da yawa ne. Kafin nan barin kawo Dabo da Prof inda zai ci gaba da kwararo tambayoyi a gaba kuwan tamu.
Gaskiya ne.
Daga nan zan ringa shiga ina dawowa. In aka ga Fresh Emir ya dawo to casu da yau dai da Maryam Waziri ne. Cashewa non stop kawai.
Eh, to bari in ɗauko takalma na nima.
Yau eh ki ɗaura kafan ki ba dan abin ba sauƙi. Bari in kawo ki. A Dabo da Prof, bismillah.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam, ya kake?
Lafiya lau yanke dai ya ginin.
Lafiya lau, ya fama da irinmu irinmu.
Alhamdulillah, ai sallah lafiya.
Lafiya lau, ya naku?
Alhamdulillah, ina dambun nama, ina ainihin naman shi kansa, ina kayan ciki suke?
Sai dai wani sallah ai. Tun yaushe kayan ciki sun yi ciki. Kayan ciki sun yi ciki ai.
Take ba wai kai.
Wani haka fa ba mu zo kan rabon dubu ga 200 ki ba.
200,000 da yake rabo wai bai magana su ba shi ta dambu bai dambun nama.
Dambun nama da kayan ciki sun yi ciki.
Yawwa.
To mu ina namu kuma.
Kuma naku sun yi ciki ai, suna ciki.
Gaskiya ne. To barkanki da shigowa.
Na ji an ce za a tambayoyi, na ce to sai na ɗauko dictionary ne ko a hakan ma.
Me kika ce? Alo, kina tare da mu? Malama Maryam, kina tare da mu? Na'am. Na ji kin yi magana akan dictionary.
Eh to ai tambayoyin aka ce za a mutum tambayoyi, ka san dole sai ya ɗan gyaggyara, akwai tsoro.
Yanzu din lekowar da kika yi jiya satar amsa baki samu komai ba?
Ah, babu past question papers ai, na dudduba ina abun ya ƙi kawo.
Laifin a dogon jari. Kina tare da mu yanzu? Na'am. To, da zarar network ya zama normal kai tsaye za mu fara wa Maryam tambayoyi. Na'am, to, Hajiya Maryam, za mu fara kai tsaye.
Calls ce temporary
A bisa al'adar wannan shiri mukan fara ne da tambayar bako ko bakuwa asali ko tarihi a taƙaice. Don haka muna so mu san wai idan aka ce Maryam Waziri, wace ce Maryam Waziri?
To, Maryam Waziri dai, full name ina da farko Maryam Musa Waziri, wacce aka fi sani da Maryam Waziri. Ni haifaffiyar 'yar jihar Gombe ce, karamar hukumar Kaltungo. Ni Batangaliya ce, kasan mutane suna ta mistaken ina da Fulani ko wannan, ni Batangaliya ce to gaskiya. Kuma in na faɗi Batangaliya sai su ta wani yare ne wannan. So Tangale is from the southern Gombe. So I'm from Kaltungo, Gombe State. I'm Tangale. Na yi primary school ina da secondary school ina a Gombe State. Daga nan na tafi University of Maiduguri. Na yi university na a Kano, na yi service. Na yi bautan ƙasa a Kano. So nan ne na join a movie industry Ina gama service kuma unfortunately na bari. So which yanzu haka currently ina masters ina a nan University of Maiduguri.
So yanzu a taƙaice dai, idan muka koma ɓangaren boko, kin daura da masters kuma a Maiduguri inda kika yi a BSc.
Yes, a nan na yi BSc, yanzu na dawo nake masters ina.
To a halin yanzu a wace jiha kike a zaune a halin yanzu? Yanzu da muke magana.
A yanzu haka ina Abuja.
Amma karatu kuma Maiduguri.
Karatu Maiduguri, eto da ke kasa an rufe makaranta da wannan. Saboda
Kasancewar an rufe makaranta da sauransu. To muna fatan makaranta dai a dawo wata bara ma kin ma tuna kwasa-kwasan da kike yanzu kuwa?
Kai, ka dai bari kawai a wazancan.
Wata ce nake ce mata yanzu an koma, na san wasu topic kin manta, ta ce ta topic kake, ai ni kwasa-kwasan ma yanzu da nake ban san wasu ba.
Sai an fara daga farko, daga farko za su fara komai. Suna na ma su gode wa Allah tunda na tuna. A to.
Gaskiya ne. To Allah Ubangiji ya takaita wannan annoba a koma a karasa, saboda a shi karatu idan yana kana jan kafa, kana yi kana jan kafa, sai zai fita daga ranka, ko ba haka ba?
In ƙwarai, haka ne, wannan gaskiya ne.
To yanzu kuma mu dawo a profession ko fagen da aka fi sani ki kenan. Idan aka ce Maryam Waziri, to a me za a mai kallo yana so ya sani idan aka ce Maryam Waziri kai tsaye, kamar yadda zaka ce Cristiano Ronaldo an san ƙwallon ƙafa ne.
Kwallo ne, ana cewa Maryam Waziri an san miming ɗin waƙa ne kawai. Kana cewa Maryam Waziri lip syncing ne kawai.
Kawai lip syncing.
Dan da shi aka sani.
To Maryam, ya aka tsinci kai a fagen lip syncing? Abu ne wanda duk wanda yake tasowa, wani al'ada ce ta ɗan adam, musamman bakin mutum. Tun idan muka yi waiwai muka koma hip hop culture na asali, lokacin da ake tasowa waƙoƙi ake ɗaukawa na mawaƙa daga Turai, sai ki ga a majalisa gayu haka da manyan wandunan su ana miming, kai ni ne Tupac, Biggie, kana yi word to word, ana gasa if you can rap waƙa Biggie babu kuskure ko na Tupac ba kuskure. Maza aka fi sani da wannan al'ada, kuma al'ada ce da daɗiya tun ba yanzu ba na miming. Tafiya kai tafiya, Najeriya ita ma ta fara ƙarfi a harkar waƙa, aka fara aro waƙoƙin 'yan Lagos irin su P Square, sai a ce zo kai mana waƙar P Square A to Z in ka isa, zo kai mana na Tima, zo kai mana na Two Face. To kawai sai kwatsam sai aka ga mace, kuma mace ma from northern part of Nigeria, wato arewacin Najeriya kenan, mai suna Maryam Waziri ta ɓullo from nowhere da wannan al'ada da maza aka fi sanin su da shi. What triggered you? Me jinjarin ɗinki, me motivating ɗinki, me ja ra'ayinki kika shiga wannan fage na miming?
Ni asali kaman waƙa is listening to music is one of my hobbies. So duk wanda ya sani ya san ina da son jin waƙa. Haka dai kawai zan zauna ni most of the time da nake makaranta ma ban hira da mutane, kawai kullum ana hira mutane da yawa aka gana saka headphones ina kawai ni waƙa kawai nake ji. So ina mugun son waƙe-waƙe like that. So especially irin raps ɗin nan idan ana yi, so ka san maganganu ne, sannan shi waƙa kuma ka san saƙo ne. Sometimes zaka riƙa jin wani waƙa sai ka ji kaman kai anya wannan mawaƙin ba ma labarin ka ba ne ya je wannan waƙan, sai ka ji kawai waƙan kawai da kai ake yi, sai ka ji kawai you're into it. So ina yawan jin waƙa haka. So idan waƙa yi min daɗi, ba wai zama nake yi wai in ɗauki paper da biro ko wani abu ina rubutawa ina haddan shi ba, gaskiya ba haka nake ba. Kawai dai idan ina son waƙa ne sai ina jin shi kawai word to word, ina listening to it, sai it's just like magana kawai yake min, kamar irin faɗan magana kawai ake yi. So sai yana min sauƙin kamawa. Ni kaina kawai in na kashe sai in ji ina yin waƙan irin a'a, how do we get here, irin ya aka har na riƙe waƙa irin like that. So na ɗan daɗe ina yi, sai irin waƙa I was fan na Nicki Minaj. So lokacin zan riƙa jin waƙoƙinta waye ina yi, kuma kawai ka san waƙa maka daɗi kawai sai ka ɗan ɗau wayanka da ke zamani yanzu haka ake, ka ɗan ɗau wayanka kawai ka ɗan yi bidiyo waye waye kana ɗan waƙan ka. So ina yin wannan lokacin ba a san ma ina fa yi ba fa, sai da na ɗauko Hausa hip hop. Lokacin da na fara jin su Hausa hip hop, ah, ne na tsaya nake ta yi tuntuni, ashe ga namu na ana ta yi ana waƙa Hausa da Turanci ana misaye, abin yadda yake min yana min daɗi, irin yana burge ni. I was just a fan honestly, kawai ni fan ɗin su ce. So kawai sai in sa waƙan ina jijjin waƙoƙin su haka yana min daɗi. Before you know kawai na rirriƙe su, kawai sai in ɗau waya na nima idan na ɗan kawai shikenan na fara yawo a Instagram in nan wannan ya sa na iya min reposting waye, shikenan fa sai aka sani. Shikenan aka sani da shi. Amma ba wai nakan zauna ba ne in haddan shi.
To ko za ki iya Na, to ko za ki iya gaya mana da wace waƙa kika fara yi na hip hop Da ta karbu?
Na Hausa hip hop.
Wanda kika fara.
Waƙan DJ, waƙa, oh no, ba DJ AB ba ne, Fizi da su Sagi. Wannan waƙan su Lies ɗin nan.
Lies.
Yawwa, to ita ce lokacin kuma shi din ma kaman challenge ne lokacin akwai wani friend ɗina, Pudi. So irin haka dai in yayi waƙa shi ma sai dan yi bidiyon shi yawa sai tura min irin kaman challenge ɗin nan, to ki na kike ma ga waƙa kaza ki hau mu gani. Kawai sai na je na yi, shikenan kawai ina sawa sai na kawai ya zo ya fara yawo sai ya blow.
Yawo.
Sai waƙoƙin su DJ AB daban ne. Daban ne ina, yes, shi ma sai ya zo ya yi trending.
So initially motion ɗinki ko motives ɗinki ba ki yi ba ne yayi blow, kin yi ne dan kina jin daɗin waƙa kawai, kwatsam kuma yayi blow. Fara karɓuwa. Na continue, continue, go on.
Yawa, so sai kawai sai ya zo sai ya blow irin ni ma I was like, ah, sai followers kawai ana ta suka yi ta ƙara mun followers. Unfortunately suna gani wasu sai su riƙa cewa a ai da kika sa waƙan wani kin fito da shi. While ni ma su suka fito da ni. Maganan gaskiya, Hausa hip hop su suka fito da ni saboda tun da nake ta waƙe waƙe na babu wanda ya san ina yi. So da na fara Hausa hip hop sai irin in na sa kawai sai ka ga mawaƙin shi ma irin abin ya he was impressed, like ya sai ya ɗauka shi ma sai ya reposting. So sai aka zo sai aka sani da abun.
No.
So to kawai that was it.
Da aka san ki da abun sai kika ga to ai akwai abin da Bature yake kira win-win situation. Zaka karu, ni zan karu. Sai kamar yadda kika bayyana, wasu suna tunanin ke hawan waƙar shi ke fito da mawaƙin, ke kuma kina a naki ɓangaren mawaƙin shi yake fito da ke, domin da bai waƙar ba ba za ki samu abin maimin ba har.
Exactly my point. Yes.
Wayan mawaƙan da kuke wannan mutual benefit ɗin ko kuma win-win situation tare da su, na san kin yi wa mawaƙa bila adadin, ba su da adadi so far da farawar ki zuwa yanzu, ko ba haka ba?
Gaskiya, gaskiya.
Wani mawaƙi ne kike ojoro a hawa waƙarsa? Ma'ana kika fi hawa waƙarsa fiye da na kowa.
Ah, ina ga waƙan DJ AB.
Abati?
Waƙan DJ AB, yes.
No, me yasa?
Waƙan DJ AB gaskiya.
Me yasa?
Saboda ka san ni a waƙan akwai irin wasu abubuwan da mutum yake yi a waƙa da ka san kowa da irin nature shi. So I'm too playful. No, ni abu in ana yin shi ko a waƙan ma ana dan sa wani wasa, ka san akwai wani irin dan ihu, irin eh, irin ye, irin ka gane irin abubuwa. So yana catching ɗina sosai. Ba wai raps ɗin kawai ba. Irin wa'innan abubuwan suna calling, suna attracting ɗina to waƙa. So in aka irin wani abu, so most of the people kuma sai su ga kaman ko a'a kin hau waƙan wane, ni ma ga waƙa na, ni ma ga waƙa na. So unfortunately idan na ji waƙan wasu waƙoƙin kawai suka ji su zage-zage waye, suka ji gaba ɗaya hankalinka bai kama ba, ya so to waƙan bai ma zama ma a kaina ma ni kwata-kwata. Amma irin wa'innan abubuwan da yake yi zaka ga irin kafin yana yawan sa wasa a waƙa da su waye yau wato irin shi.
Ne, musamman kuma abinci. Kaga ke ma kaman zaki so abinci.
Habawa, ka ji na maka irin na DJ AB, habawa, abinci a nan zaka ga mu ai.
Gaskiya ne.
Kuma ba ki ba.
Ya ki fi son abinci tunda ke ma kina son abinci kuma shi ma mayan abincin ne.
Gaskiya, but amma lyrics na fi son na BOC.
Okay. Na'am. Na'am, na tare da ke? Kin fi son na BOC amma kuma kin fi na kina mana bayanin cewa kin fi son waƙoƙin BOC amma kin fi hawa na DJ AB kenan ko? Kina tare da mu? To, network ya da Allah ba mu haɗin kai don wannan hira akwai kayatarwa da sosai a ciki. Yawa barka ki da na kin ji tambayar da na yi?
Wallahi.
Na ce kin ce a zahiri kin fi son waƙoƙin BOC amma kuma kin fi hawa waƙoƙin DJ AB saboda yanayin wasa da yake yi da sauransu a cikin waƙarsa, ko ba haka ba?
Eh, kace. Yawwa, eh.
Me yasa kika fi son BOC a zahiri? Kalamansa ne ko irin Hausar da yake yi wanda dama
Yawwa, lyrics ɗin, maganganun da yake yi a waƙa. Sannan kuma shi kasan kowa yana son, ban sani ba dai, ni dai ina son abin da zai riƙa dan challenging ɗina. Ban son abin da zai ta grabbing ɗin shi so easily. So kaman waƙan shi ɗin sai na zauna irin na ji ta sosai. Ka gane? Akwai irin rap ɗin zai riƙa yi yana yi da sauri sauri da waya, kuma ni ina son challenge, a yau ina son ni ma in gwada wannan in yi da sauri sauri na yanda in aka ce ma wani a na tura video wani ya zaka iya yi kai ma, sai in ga an ce a kai wannan ba zan iya ba, ka gane, ya zama challenge. So ina son wannan ya zama kamar ina challenging wani like that. So ina son lyrics ɗin shi gaskiya.
Na'am, shi BOC kenan. To nan banda DJ AB da BOC, A cikin Arewa hip hop artists da muke da su, idan iya Najeriya, domin akwai wanda na taɓa kalla wanda kika tsallaka har makwabtanmu, wato Ghana kenan, kika wa NT4.
Yes, exactly.
Na kalli wannan, ina ga shine kusan na farko da na fara kallo ne ko na biyu. A nan Nicki Minaj shine na farko da na fara gani, sai wancan shine na biyu. Kuma abin da ya burge ni, kafin ma ki bani amsan da zan muke yanzu, wai ina kika koyi wannan yanda kike da hannunki ko kuma da kanki haka da irin wannan abubuwan naku, ina kika koyi wannan abu?
Shine wato shi attitude ne. Akwai waƙar da zai bringing out the attitude in you.
Ina kika koyi?
That's just me.
Na.
Ka gane, ba wai koyan shi ba ne kawai, it's just in me. Akwai waƙan da kawai kana ji irin waƙan na shigan ka, irin ka kana ji kana wani acting to it. Ka gane, ban sai zan fitin shi, but ba wai koyan shi ne ba gaskiya, it comes naturally.
Okay, so kina ƙoƙarin ki fassara waƙar kenan, tunda kamar na Sufizin da kika faɗa inda cewa na kamar inda yake magana akan mota kamara ko waye, na ga kina haka da hannunki alamun.
Comes naturally. Yes, body language. Exactly. That's driving, yes. So ina ƙoƙarin inputting body language. So ko hira nake da mutane normally ni body language ina is always obvious.
Kuma it has helped so far.
So this body language something is just in me, ba wai koyan shi nake kawai da ba, kawai haka dai kawai daga ina ji sai in ga yana kawai kowa will be like, ha, ya tana yi da hadin tana ne tana kawai.
Now.
That's just me.
Alright, now back to tambayoyin da kuma suke da ɗan sarƙaƙiya wajen amsa yanzu, saboda mun zo ɓangaren da akwai ɗan negativity yanzu a ciki kenan. Yanzu mun ɗan baro ɓangaren fun ɗin da yaban, yanzu kuma za mu dawo ɓangaren irin kallon da wasu suke miki wanda suke da ra'ayi mabambanta. Za mu fara da masu miki kallon cewa da farko kin fara ne da fun don jin daɗi, kuma da Allah ya taimaka abin ya karɓu, sai kuma kika zo kika yi selecting, kika ware wasu set of mawaƙan hip hop wanda iya su kaɗai suke kike miming ayyukansu, babu ruwanki da daɗin waƙa ko burgewarta ko tashanta, in dai ba sa cikin wayannan mutanen da kaman kika ɗebe su kaman su ne kawai kike miming waƙa su, to ba kya miming. Na ji wayannan ƙorafe-ƙorafe a kanki, yau ga kin kina da dama yi defending kanki, ya abin yake?
To, da na fara wannan abun, ka gani, ina yin shi ni to my own wannan kawai, my own satisfaction, ina yin shi as fun. So sai ya zo aka zo state ɗin da an fara irin all these upcoming artists, sai suka fara DM ana turawa ana yi, sai suka maida ni kamar irin ina promoting waƙoƙi. Ka gane? Da Allah ki taimaka ga waƙa nan, da Allah ki dan hauki promoting ɗina, ki waye ki waye. So messages ɗin sun zo da yawa. Har an fara irin a nema friends ina ko wanda suka sanni ko wanda aka ga tana mun comment ina ansawa, ko ana bibbin mutane like that, da Allah ki wa Maryam Waziri magana ta hau waƙa na ta yi meme. So ni kuma abun ba wai kaga abin da yake challenging ina, ba wai ina zama ba ne na rubuta shi. Ka gane, ina zauna na rubuta shi na haddace. No, kawai dai idan na so shi ne kawai. Abun yana zuwa man da so ne kawai. Idan na ji waƙan na ji yayi mun kawai ina son waƙan, sai before I know kawai ni ma na riƙe waƙan kawai na fara yin shi. So abin sai ya zo ya zama very challenging, ba zai yiwu a ce na yi wa kowa da kowa ba. Ka gane? So wannan da wannan, wannan yana kusa da wannan, yana kusa da wannan, da na yi ma wannan, wannan sai je ce a Maryam Waziri ta mun, ni ta ƙi mun. Ka gane? Sai abin ya zo ya fara zama kai, ba zan iya zama a ce na rubuta waƙoƙin kowa na haddace a kaina duka na zauna ina yi ba, tunda dama asali ba wai na ɗauke shi kaman wai sana'a ba ne da zan yi su biya ni. Ka gane? Bare in ce na kashe time ina komai kawai in zauna ina wannan. Yauwa, so kawai dai dan time ina ne, pleasure time ina da na samu nake ɗaukan shi kawai kaman wasa ina yi gaskiya. So mutane kuma sai suka zo abin ya zama complicated dai haka.
To,
Ba wai ina selective mutane ba ne ba.
na gane. To da ya zama complicated, yaya kika yi handling issue din? Kin mai da shi sana'a, kin fara bari suna biyan ki kina hawa ne, ko kuma dai iya for fun din kike har yanzu? Sannan kuma da ƙorafe-ƙorafen suka yi yawa ko kuma DM din suka yi yawa, connection to wannan connection din dan a miki magana, yaya kika warware abin sofa?
Gaskiya to da abin ya min yawa, in ka lura zaka ga kwana biyu ma na ma dan daina yi. Su kwana biyu sai na daina yi kawai, sai na ga kamar ya fi mun ma a ce idan mutumin ya yi ko video ko wani abu ya yi posting, mai reposting. Ka gane, ya zama kamar na dan mai talla dai haka nashi da yayi kawai in yi reposting, saboda bai yiwuwa a ce na zauna na riƙe wa'innan waƙoƙi suna da yawa. Suna da yawa gaskiya.
Na,
Yes, ya zama kaman nawa contribution din, tunda yes, su suka tara mun followers, of course ba maganin ƙarya ba, su suka tara mun followers. So kawai sai ya zama kamar irin I'm giving it back to them. Kawai in ɗauka in ɗan yi maka talla, kai ma dai in yi maka talla, but ba zan iya zama in riƙe waƙoƙin kowa da kowa ba. So kawai sai na decide Bari in dan koma baya kawai in dan calming down so that
gaskiya ne. Irin ki dan basar ɗin nan kenan. Kina kallon kowa da ɗaya. Network. Wannan hira akwai na so yanzu da kika ko
kaga wani idan ban saba wannan ba zai gani ya ce a gashi nan ta yi ma wannan posting da Allah kira ta kuma ta magana ba, so sai na dan holding back gaskiya.
Na
Abin da nake nan so na dan
Na to kin san kasancewar Na kin san kasancewar shi showbiz ko kuma harka na trending, musamman a duniya ma ba ma arewa ba, akwai abin da ake kira consistency, wato a san ka yi da yin abu akai-akai, wanda kuma rashin yin wannan abin akai-akai yakan jawo kai losing some number of followers ko kuma followership, masu bibiyar abin, ko kuma fans.
I'm keeping my cool for now. Haka ne.
Da yana ɗaya daga cikin challenges da mawaka suke fuskanta ko kuma jarumai. Mutane sun saba da su ganka kullum ko su ji abin da kake kullum. Isa su san cewa nan da zaran ka daina, wani ya fito shi ma da zafi ko da consistency, sai a raja a koma kansa. Ba kya tunanin cewa da wannan shirin da kika yi ko ja baya da kika yi, kika koma gefe kina kallon kowa dan ki faranta a kowa, duk da shi dan adam ba a faranta mai, ba kya tunanin wata za ta iya yin wuf ta miki overtaking, ita ma ta fara kuma kowa ya koma kanta? Baki wannan tunanin ba, ko kuma baki tunanin ki mayar da shi officially business ba? Idan kana so in yi maka komai, ku miliyan ne, babu matsala. In kuna so in muku, ga management, tuntuɓi management, biya kaza, rana kaza na ware zan zauna in ji aikin ka, rana kaza zan yi reposting. A cikin biyun nan wanne ne kika yi? Kin yi na farkon, kin yi tunani na farkon, ko kuma zaki na biyun, wanne?
A'a, tunanin da daidai yanzu shine maganan management, a fara contacting ɗinsu a biya in honestly, saboda because the stress da yake cikin abin yadda suke so in riƙa yi kullum kullum din, ina ba zai yi ba in ba dai wannan, in ba biyan ka ake yi ba gaskiya. Ka gane ai.
Gaskiya ne. Na
Yawa, so to shine next move ina dai, abin da nake planning kenan so far, shi yasa na coming down, yes, saboda in san yadda zan bullo ma abin.
na Well, it's a very good move na shi involving management saboda kuɗi ya shigo, tunda kin san an ce komai da ake ana yi ne don riba. Ko da a ce su suka tara miki followership din, giving back to the society kuma ba zai nufin cewa gaba ɗaya you give back to society ba. There are some parts wanda kuma you hold for yourself, ko ba haka ba?
Exactly, yeah.
So now to back to kuma shi na challenges, tunda kin san komai in kana da kishiya wani lokacin kafi samun ƙwarin gwiwa saboda ya zama maka man competition. Kina da wata kishiya a halin yanzu ne, ko kuma kina sa ran zaki iya samu anytime soon?
To, kike ce kishiya, but to me ni sai ya zama mun kamar abin prouding. Ka gane? A ce an samu wata tana yi. It's like we are taking Arewa music to the world. So bai zama kishiya ba. Na samu mai supporting ɗina kenan. For now gaskiya babu, ban san ko ni ne ban coming across to her page ko wani abu ba, amma for now gaskiya babu wacce na ji take yin abin haka like that. But idan da za a samu, ni sai na fi jin daɗi. Ka gane?
Kuma har yanzu ba a samu ba.
Ban sani ba ko a wani wuri, but ni dai ban yi coming across irin wannan mutanen ba da ta dage wai ta ɗauki Hausa hip hop tana wannan, no, ban gani ba dai tukuna.
Na, to muna da jerin tambayoyi da dama, kuma hiranmu tana ƙayatarwa domin akwai yiwuwar ma mu yi game da ke, dan na ganki yau da energy ki da kuzari da kuma fara'a. Amma kafin nan kin san an ce taɓa kiɗi taɓa karatu, don haka yanzu mu koma ɓangaren taɓa kiɗin, inda zan shigo miki da shi Fresh Emir kuma bakin magana ya yi miki performance na cikin minti 1.
Amara.
Yawa na yi gane.
A tsare ne.
Wannan sai Maryam Waziri.
Mm.
Fresh miya miya. Ajiye wayan ya ciki yanzu ma fa.
Waƙa kuna shirme, muna saki kuna kome, muna aiki kuna zaune.
Kuna waƙi mun so kuce so ne a yi mu ga yawa.
Sun ce mana.
Eh, lallai za su gani. Bari ku gani.
Za su gani ba?
Yawa.
Eh?
To bari ku gani.
To bari ku gani.
Ku gani. Bari ku gani. Eh, bari ku.
Eh.
Eh. Dubi kowa da kowa da takawa yaran su harkar rai.
An ƙarari.
Cewa freestyle zai na arewa yanzu ba kowa.
Eh.
Su suke cewa ba mai tada ni.
Sun suke cewa.
Ka tafa ni ka bari.
Ah?
Sai ku saka shaku shaku ke ba a yi mu gani.
Eh. Eh. Eh.
Ta nake ai na sa free beat, ta nake zaki mana freestyle ki tashi kansu kawai.
Ina baka ka ci gaba ne kawai. Tashin kai, wai in tashi kansu kawai.
Lalle za ku gani. Bari ku gani. Allah ke ba da ɗaukaka, kana raina niyya haka ta daga bakin cikin ka zai ina so ka fari.
A haka. Sai halaka.
A ɗalibi ya zan malami, a gara ko ya zan jarumi, a masoyi ya zama yanami, baka ga gayan ka. Yawa, rawa suna yi, wanda ya hau sama bai sauko, wallahi. Eh.
Ba saukowa insha Allah.
A abu kasancewar ni dama jagoran nishaɗi ne. Dan da kalaman mu masoya suke yin hira a taɗi, mu ke tada
Mm. A ci gaba da muna bi.
za su.
Ka ci gaba da ja muna bi.
Eh, bari in baki dabo da farko inda za ku ci gaba da jerin tambayoyi. A kasancewar akwai tambayoyi da masu kallon mu da yawa suka rubuta, saboda kowa ya samu daman tasa ta shiga.
Okay. Alright.
Dabo da farko, bismillah.
Alright, a yi mu gani kuma ana yi muna gani.
Kwarai kuwa, za mu yi kuma za su gani insha Allah.
Ba ta ne. Allah ya sa, now
Allah ya ƙara musu rai da lafiya saboda su gani.
gaskiya ne. Now, a yanda na kika faɗa tun farko, kin kasance mutum ce wacce kike da kaman barkwanci ko kuma da irin son wasa all the time.
Yawan wasa. In ka ce yawan wasan, I will not feel offended. A yawan wasan kawai.
Oh, yawan wasa.